Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wace ce Jennifer? Kashi na 8. Malam ya ce muddin kana da wanda ka yarda da shi da kuma addininsa da tarbiyyarsa, a ɗaura mata aure da shi. Haka ne malam, ina da su. Dan na ga tasu ta zo ɗaya da Mahbub ɗana, ba matsala idan na haɗa ta da shi, dan na san ba za ta ƙi ba. Hamdala malam yayi, ya ce Allah ya saka da alkhairi Dr. Bashir, kai jihadi, Allah ya biya ka. Murmushi daɗi yayi, ba komai, ɗana kowa ne ai. Shi kam Khalil su man zaune yayi, wani abu ya ji mai dafi da zafin gaskiya ya soke shi da ƙarfi, jin an ambaci Mahbub za a bawa jininsa. Kirjin shi ya ji yana zafin gaske tamkar ana babbaka masa wuta, numfashinsa da kire ke iya saita shi. Malam ya ci gaba da cewa Dr. Bashir na jinjina maka, irin ku muke so ku yawaita a duniya masu taimako dan Allah, masu jajircewa akan ɗa ko ba nasu ba ne. Allah ne kawai zai biya ka da mafificin alkhairi. Ba komai malam, shi ɗa na kowa ne. Ba za ka ƙi mutum ba ko da ya kasance ba addinin ku ɗaya ba, saboda baka san gaba ba. Malam ya miƙe, zan wuce dakta, da yadda ake ciki mi waya. Amma magana auren nan in so samu ne kai ya wuce satin nan. Murmushi daɗi ya cikin ƙarfin gwiwa ya ce ba komai malam, ko gobe ne a shirye miki. Shi ma malam murmushi yayi, haka ne dakta, Allah ya sanya alkhairi. Ka tambayi ta bakin yarinya ko tana da abin da za ta ci. Insha Allah zan yi haka. Nagode sosai. Malam ya tafi yana zabgawa daɗi addu'a ta samun rahama. Saukar da numfashi daɗi yayi ya kalli Khalil. Khalil ya kira sunan shi. Khalil ya kuma maimaitawa. A tsorace ya taba shi haɗi da girgiza shi. Da kire iya buɗe ido ya kalli daɗi cikin razana. Dadi ya ce me ya same ka? Kirjina daɗi yana min zafi, ina jin zuciyata kamar za ta fito. Subhanallahi Khalil, saboda me? Yanzu yanzu fa lafiya ka kalau. Miƙewa Khalil din yayi tamkar zai faɗi. Dadi na tafi ɗaki zan sha magani. Da kire iya maganar. Dadi bin shi da ido yana mamakin ciwon nan nashi yanzu yanzu. Me ya sami yaran nan farar ɗaya haka? Haka ya ci gaba da tunane-tunane ko zai gano cutar da take damun babban ɗan nasa da yake mutuƙar sansa tamkar tsoka ɗaya a miya. Kai tsaye ɗakin shi ya wuce, shi kaɗai ya san yadda yake ji a ransa. A buɗe ta da ɗakin ya shiga ciki a wahalce ya zauna akan tirisita ɗin shi. Sai da ya zauna sosai sannan ya kula da Sagir da yake zaune yana kallon shi. Sagir ya kira sunan shi ya cije leɓen shi, zan rasa Jenita. Zaro ido Sagir ya cike da mamaki ya ce ban fahimta ba Khalil. Da kyar Khalil ya buɗe baki cikin wani mugun yanayi na baƙin ciki da ɓacin rai. Dadi zai bawa Mahbub aurenta. Subhanallahi, Sagir ya ce saboda me? Ya tambayi Khalil ɗin da ya rintsa ido yana jin kansa kamar ana cika masa kibiya. Saboda ya ce tasu tafi zuwa ɗaya. Da mamaki Sagir ya ce to yanzu Khalil me ya abin yi? Hankali na ya tashi, ni kaina bana so ka rasa Jeni. Tsaki Sagir yayi, duk kai ka janyo wannan tashin hankalin, ta wurin kanka ne ya ja maka. Kwafa Khalil yayi, bana son faɗa please, gaban na ji da abin da nake ji shi kaɗai ya ishe ni. Idan na rasa Jeni na rasa dukkan farin ciki na na rayuwata, bana jin zan yi aure. Dan ko na yi wacce na aura ba za ta taɓa jin daɗin zama da ni ba. Kallon shi kawai Sagir yake yi dan ya kasa magana. Ina son Jeni, na so na aure ta na rene ta na bata ilimi ta goge da rayuwa har zuwa lokacin da za ta mallaki hankalin kanta yadda za ta iya rayuwa aure da ni. Da ina ji a jikina Jeni ta wace, yanzu tana so tafi ƙarfi na. Ta yaya daɗi zai gane Jeni ita ce mahaɗin farin cikin rayuwata? Dafe kansa ya cikin mawuyacin hali, har abada ba zan daina son Jeni ba. Ita ce macen da na kalle ta yanayi na ya sauya. Ita kaɗai ce macen da na fara so har nake tunanin rayuwa aure da ita. Sagir ka sanya aka na san Jenifa? Girgiza kai Sagir ɗin yayi. Kwanciya Khalil ya haɗa da tsarawa silin ɗin ɗakin sa ido. Ranar Lahadi ne da yamma, Momi ta ce ya kai wata abiyar aikinsa kasuwa za ta yi masa sayayya. Bayan sun je ya fakin daidai bakin kasuwa wajen ƙofar gidansu inda mamansu take sai da abinci. Yana zaune a cikin mota ya hango baban abokinsa da ya rasu zaune cikin rumfar. Murmushi Khalil yayi dan mutumin yana da matuƙar kirki. Tun suna yara abokin nasa ya rasu amma Khalil bai manta da shi ba dan yana zuwa gaishe shi lokaci zuwa lokaci. Fitowa ya daga cikin mota yana sanye da tirikwata da riga marun ta dan kama shi kaɗan. Hannun shi riƙe da makullin mota ya yi rumfar wajen baban abokin nashi. Ganin shi yasa mutumin yayi dariya haɗe da faɗin sunan shi. Khalil ɗana kana duniya? Dariya shi ma Khalil ɗin ya haɗe da sunkuyawa. Baba barka da yammaci. Yawwa Khalil tashi ga benci nan zauna, ya gida ya aiki ya iyayen naka. Miƙewa ya zauna haɗe da faɗin suna nan lafiya baba. Masha Allah Khalil, har yanzu dai ba iyali ko? Kai Khalil ya sunkuyar haɗe da murmushi, an kusa baba. Af, kullum amsar kenan an kusa. To Ubangiji Allah ya sa. Khalil ya amsa da amin. Shiru baba yayi. Duk lokacin da na kalle ka sai na tuna da Kamis. Ubangiji Allah ya ji kanshi da rahama. Amin baba. Ƙarasowa ta yi musu sallama suka amsa. Kan Khalil a ƙasa bai kalle ta ba, ta miƙa wa baba plate ɗin abinci, ta juya za ta tafi. Baba ya kira ta, Jennifer zo ki tambayi Khalil me yake so. Dago kansa Khalil yayi suka haɗa ido, gaban shi ya ji ya faɗi da ƙarfi, wani abu ya ji ya tun daga kansa har ɗan yatsan ƙafarsa. Da sauri ya sunkuyar da kanshi. Muryar ta ji mai matuƙar daɗi ta ce me za a kawo maka? Girgiza mata kai ya haɗu da sake kallanta. Mamaki sosai abin ya bashi ganin ta yi a dire kyakkyawa, san ba ta yi kala da sunanta ba. Asali ma shi ya fi ganin kamar ta da Hausa Fulani. A hankali a hankali gaban nashi ya rage faɗuwa, mamakin kansa yake. Baba na cin abinci yana yi mishi shirye, shi kam hankalinsa yana kan sabon sauyin da ya samu kansa a ciki. Bai taɓa kallon mace duk kyanta da tsarin ta ya ji wannan yanayin ba. Yana yi wa mutane kwarjini, yau shi aka yi wa kwarjini, yarinya karama. A hankali ya kallo ɓangaren da take zaune akan banci a cikin rumfaccen nesa da su kaɗan. Karanta yanayin da take ciki saboda ya karanci sanin yanayin halayyar ɗan adam. Tana da nutsuwa sannan tana cikin damuwa. Haka kawai ya ji tausayinta ya kama shi.
Kwala kiran sallah aka yi, a razana ya ga ta kalli inda kiran sallah yake fitowa, gaba ɗaya ta bada nutsuwarta akan sauraron kiran sallar. Mamaki sosai ya kama Khalil, bai tsure da mamaki ba sai da suka ɗebi ruwa a rumfar tasa shi da baba suka fara alwala. Kura musu ido tai tana kallon alwala, kana gani ka san alwala burge ta take yi. Jinjina kai Khalil ya miƙe. Abi ya gani ta nufo su ta gama sayayyar, ya ce ta shiga mota ta jira su za su yi sallah. Zuciyarsa cike da mamakin yarinyar da kuma son taimakonta suka shiga masallaci. Bayan sun gida da sallah sun fito, shi da baba ya kira Jennifer zai biya kuɗin abincin da ya ci. Da sauri Khalil ya zaro kuɗi ya tambaye ta nawa ne kuɗin, ta ce 500 ne. Ya bata 1000, ta tafi kawo masa canji ya ce ta bashi. Baba ya godiya, shi kuma Khalil din ya shiga mota daidai lokacin da maman David ta karaso. Baba, wai Jennifer ta ce a bar canji. Gyaɗa kai baba yayi, ba ni na biya ba, Khalil ne, dan gidan Dr. Bashir na GRA. Zaro ido maman David ta yi, "Hey, baba, me yasa baka kira ni na yi gaisuwa ba? A kamfanin baban su fa baban David yake yin gadi, kamfanin sa na takalma. Ai mutanen kirki ne baba. Allah ya saka, an gode." Ta wuce tana mamakin ganin shi a nan saboda dan manyan mutane ne. Wasu wasu kullum Khalil ya zauna ba shi da aiki sai tunanin yarinyar nan, ba yadda bai yi bai share ta ya kasa, da kyar ake sati ɗaya. Da kyar ya samu ya zakulo dabara saboda ya ji ɗazu momi tana a nemo mata wacce ta iya girki kafin bikin Abi ya zo. Da yamma ya shirya ya nufi unguwarsu, kai tsaye rumfa maman David ya je. Bai samu Jennifer a nan ba sai maman David din ya tarar. Ga mamakin sa yana zuwa ya ga maman David da sauri ta zo wajen shi dan ta gaishe shi. Sannan da zuwa uga, ta gaishe shi da girmamawa ya amsa shi ma, ta ce me za a kawo? Yayi jim ya daga kai ya hango almajirai, ya dan saki numfashi ya zaro damin kuɗi ya mika mata. A bawa yancan almajiran. Da murna ta amsa bayan ta raba masa abincin ta kawo ragowar kuɗin wai sun yi yawa, ya ce ta bar shi. Da murna ta fara godiya ta zauna nesa da shi kaɗan ta hau surutu. Ai oga, Allah ya saka muku da alkhairi irin taimakon da kuke yi. Mai gidana ma a kamfanin ku na takalma yake gadi. A jiya zuciya Khalil idan ya samu mafita. Yayi murmushi kaɗan, ba komai, akwai magana da nake son mi. Gyara zama ta yi, ina ji. Suna na Khalil Dr. Bashir. Buɗe baki ta yi da mamaki, kai ne Khalil? Daga mata kai yayi. Momi tana son yar aiki wacce za ta dinga yi mata girki. Ko kina da wata hanya da zaki dinga yi mata? Naga kin iya girki sosai. Washe baki ta yi cike da murna, sosai ma uga Khalil, ina da hanya dan ina da ya Jennifer, ita ma ta iya girki sosai. Hamdala Khalil yayi cike da jin daɗi. Oke, amma nan gaban ku kaɗan na ga sun buɗe catering school ko? Ina so ta je can ta yi training na wata 3 kafin ta fara aiki. Dan momi kafin ta ɗauki mutum tana kai shi catering yayi aiki. Jin maman David ta yi dan ba ta da kuɗin da za ta iya biya mata. Hakan ya karanta a fuskarta yasa ya zaro damin kuɗi wanda ya san yafi na catering ɗin yawa, ya miƙe haɗe da miƙa mata. Gashi aje a yi mata rijista. Ta amsa tana zabga godiya. Wannan shine dalilin zaman Jennifer a gidan nan, kuma tunda ta zo na fuskanci tana sona. Tun ban yadda ba har sai da na yaddar wa kaina. Na tsunduma san Jeni so kuma ba na wasa ba. Na so na aure ta na mai da ita cikakkiyar mace. Ya girgiza kai haɗe da ciji leban shi. Sagir, ka san ban taɓa burin soyayyar karamar yarinya ba. Babban burina shine auren mace wayayya wacce at least a ce ta gama digiri ɗinta, ta san rayuwa, ta san menene aure, tana da cikakken hankalinta. Bani da burin auren yarinyar da komai kai za ka koya mata, ciki ko har da soyayya. Bata sanya za ta faranta maka ba. Kana fushi da ita, ita ma tana fushi da kai. Dariya Sagir yayi, da sauri Khalil ya galla masa harara. Kai fa dan iska ne, dariya kake mun? Sorry abokina, ina mamakin yadda aka yi baka san yaran yanzu ta suke ganin ka ba. Abin da yaran ma za su yi wata babba ba za ta iya ba. Tsaki Khalil yayi, ba za ka gane ba Sagir. Kai haƙuri Khalil. Cije leɓe yayi, baka san me nake ji ba. Kalmar nan ta haƙuri da ka faɗa min ji ne kamar ka ɗibi narkakkiyar ruwan dalma ka zuba min. Wani irin zaro ido Sagir ya haɗa da faɗin Allah ya kawo sauƙi. Dadi ya tara su kaf mutanen gidan a babban falo har da su Hinda, Sultana da Jeni. Yayi gyaran murya yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Alhamdulillah, na tara ku a nan ne don na tattauna gagarumin matsalar da muke ciki kan rashin lafiyar Jennifer. Ya kalle ta kallo na tausayawa, Jennifer ya kira sunanta ta amsa kanta a ƙasa. Mun yanke shawarar za mu aurar da ke ga musulmi kan shawo matsalar ki. Kin amince? Gabanta ne yayi mummunan faɗuwa da sauri ta ce eh, jikinta na rawa. Hamdala daɗi yayi sannan ya kwashe yadda suka yi da malam ya sanar da su. Ki je ki yi tunani Jennifer, idan kina da wanda yake so wanda kika yarda da ingancin addininsa, nan da zuwa gobe ki faɗa min. Da kyar ta iya buɗe baki saboda nauyin da ya mata ta ce to. Sultana ce ta ce daɗi, ni ma ka yi min aure please. Da sauri haɗe da mamaki dukkansu suka kalle ta. Murmushin jin daɗi yayi, Sultana ya kira sunanta, ki yi haƙuri ita ma Jennifer kin ji babban dalilin da yasa za a yi aurenta. Dadi, ni ma maybe in an min auren matsala ta yayi, ka aura min ya Haisam. Dariya ta sabu cewa daɗi ta shagwabe fuska, please daɗi, ina son shi. Ki yi haƙuri akwai time, in dai yana son ki lokaci kuma ya tsabzan aura miki shi. A'a daɗi, ko baya suna kai mishi auren dole da ni. Tsawa Haisam ya mata, baki da kunya ko? Wani kallo ta yi masa, tunda ka sani maimacin me kake? So ka fi san bani da kunya, na me zaka tambaye ni ita? Kunya ta yi yamma ni na yi kudu, ta faɗa da murguɗa masa baki. Girgiza kai daɗi ya cike da tausayinta, mace da aka sani da kunya ita an zare mata tata saboda ƙarfin sihiri. Dadi ta katse masa tunaninsa cikin fuskar tausayi. Ni na san ba zai so ni ba saboda bani da kunya, ni fitsararriya ce. Ni kaina ban san lokacin da nake fitsara ba. Ta fashe da kuka mai tsumare. Dadi, ina ji da ma babu ni, na tsani kaina. Kai da momi ne kaɗai kuke min kwarjini amma kowa kallo ɗaya nake mishi da kaina. Cikin matuƙar tausayawa momi ta ce ki yi haƙuri Sultana, kowane mutum da irin ƙaddararsa, insha Allah komai zai wuce. Ku tashi ku je ku yi sallah an kira, dukansu suka miƙe kowa da abin da yake sakawa a ransa. Suna kwance ƙarfe 3 na dare Sultana ta tashi ta ɗoro alwala tana fitowa daga toilet ta kalli 'yan uwan nata su biyu, Jeni da Hindu, suna bacci hankalinsu a kwance. Wata ƙiyayya ta ji mai zafin gaske, fridge ta buɗe ta ɗauko ruwa mai sanyi ta juye musu a jikinsu. Firgigit suka tashi. Ganin ita ce ta yi musu aikin yasa Hindu ta miƙe a kule, uban waye saki zuba min ruwa? Da kallon raini ta ce uban waye saki miƙe kafa kina bacci cikin kwanciyar hankali kamar baki da wata matsala a rayuwa? Alhalin kin fi uban kowa matsala. Ki tashi ki faɗa wa Ubangiji bukatunki. Da jin haushi Hindu ta ce shine zaki tashe ni da ruwan sanyi? Tsaki Sultana ta yi, ki gode wa Allah da ba ta fasashe ba ne.
Wanka mata mari Hindi ta yi, takaici ya kama Jini, ta fashe da kuka haɗe da rufe su da duka. Dukkan su suka kashe mai da faɗan gaske irin wanda suka fara yi a daren ranar da suka dawo Hotoro. Ƙara faɗan nasu ya tashi mutanen gidan, dukkan su suka yi ɗakin nasu hankalinsu a tashe. Samu aka yi sun kace mai da faɗa, aka yi aka yi arba suka yi. Hankalin Daɗi a tashe ya kira ya Khalil. Yana zuwa ya kwatsa musu tsawa, suka tsaya da faɗan. Daɗi hankalin shi a tashe ce, "Me ya haɗa ku cikin daren nan?" Hindi tana haki tace, "Daɗi, wannan shege fitsararriya muna bacci ta zo ta zuba mana ruwan sanyi." Cikin faɗa Sultana tace, "Ni ba shegiya bace, ke ce dai shegiya fitsararriya." Jini ta wawuro santa table ɗin ɗakin, gwara na kashe ku na huta, dan jaraba Daɗi yana muku magana ba za ku daina ba. Da sauri Sultana ta janyo lokar miro ɗin ɗakin, "Wallahi kina buga min ni ma zan buga miki." A guje Hindi ta buɗe jakarta ta zaro bindiga ta nuna su da ita. "Kun manta maganin da boka ya ba muka zuba a ƙofar wancan gidan ba mu zuba a nan ba? Wannan maganin shi yake rage mana ƙarfin ƙiyayyar juna. Na gaji, na gaji, gwara na kashe ku na kashe kaina na huta." Ta nuna su da bindiga. A razana Daɗi ya ce, "Hindi, menene haka? Ƴan uwanki ne fa, ki ajiye bindigan nan." Ta kalli Daɗi fuskar ta daure tana zubda hawaye tace, "Daɗi, ba za mu gyara ba, ba za mu ga iyayenmu ba. Ka bari mu mutu mu huta, mutuwa ita ce kaɗai hutunmu." Cikin faɗa Khalil ce, "Ki ajiye wannan bindigar, kada ki kuskure ki harbe su." Girgiza masa kai tai, ya zama dole ko dan na raba ku da wahala. Jini ta harare ta riƙe ƙugu, "Harba, wa yake tsoron barazanarki?" Dariya Sultana ta yi, hawaye yana zubar mata, "Amma kafin ki yi harbin ki duba bullet ɗin ki gani zai ishe ki?" Ta yi tsaki, "Kin san fanko? To haka bindigan nan take. Ni da Jini mun kwashe bullet ɗin mun zuba a toilet mun yi flushing ɗinsa saboda shegiyar barazanar da kiwo mutane da bindigar. Sai ki harba mu gani." Sauke hannunta ta yi ta zauna a gefen gado haɗe da ajiye bindiga kusa da ita, "Amma kun shammace ni, banzaye barayi." Jini ta ce, "Abin da yake yi ne muka yi miki, dan ke ce cikakkiyar barauniya." Daɗi da sauran 'yan gidan kallon su kawai suke suna mamakin wannan ikon Allah. Sun fara cacar baki ya katse su. "Tunda abin ya zama haka, zan raba muku wajen kwanciya zuwa gobe, amma kafin nan ke Hindu je ki ɗakin Zahara, ke kuma Sultana ki je ɗakin Rubayya." Cikin shakwaba Sultana ta ce, "Daɗi, ni ɗakin wacce mai ji da kan zani," ta nuna Zahara. "Na ga tunda muka zo gidan nan take wani fizge-fizge. A ɗakin ki nake so na kwana, kike min wani rashin kyauta kuma ne miki dukan tsiya dan bani da mutunci." Ta gallawa Zahara harara. Tsaki Zaharan ta yi gaba kafin Daɗi ya yi magana Sultana ta bi bayanta. Daɗi ya ce, "Sultana, a zauna lafiya please." Ta ce, "To Daɗi, kar ka damu." A jiya zuciya Daɗi ya yi bayansa da kallo. Rubayya ta ce, "Hindu, zo mu je." Suka tafi aka watse aka baje ni ta rufe ɗakin ta ta rungume fulo tana tausayawa rayuwarsu. Ba ta da buri a rayuwarta yanzu irin ta musulunta daga iyayenta. Hawaye sauko mata ta rantsa ido, "Allah ka kawo mana agaji, Allah ka cika min wannan buri nawa." Ta sa kanta cikin fulo, yanda ta ga rana haka ta ga ƙarshen daren bata rantsa ba. Washe gari da safe misalin ƙarfe 11 malam ya kawo musu magunguna na karya sihiri kowane iri wanda shari'a ta yadda da shi. Ya faɗa musu yadda za su dinga amfani da shi dukkansu, amma ban da Jini. Da ke su ma abin ya ishe su, yana kawowa suka fara amfani da su. Babban burinsu shine su ga iyayensu. Da yamma suna zaune a falo bayan sun gama cin abinci, Hindi ta ce, "Daɗi, ina son magana da kai." Ya kalle ta yana nazarin fuskarta. Ya fuskance ta tunda suka zo gidan nan san bata da nutsuwa, ko da yaushe a cikin damuwa take. "Ina jinki Hindu." "Daɗi, na rasa ta inda zan fara binciken inda iyayenmu suke." Jinjina kai Daɗi yayi, "Ni kaina na rasa ta inda za a fara. Abin da ya kamata mu yi shine mu dogara da Allah. Mu miƙe tsaye mu dage da ambatansa da neman taimakonsa, saboda Allah da kansa ya ce mu roƙe shi zai amsa mana." Jenny ta ce, "Daɗi, ko za mu je gidajen rediyo da jaridu ko za a dace?" Shiru yayi yana nazarin zancen. Mami ta ce, "Gani na wannan ba mafita bace. Ta yaya za a fara cigiyar? A ce wacce ta yadda 'ya'yanta har uku shekaru 18 da suka wuce, ta ina za a same ta? Hakan ma kamar jawo wata masifan ne, sannan ga tonan asiri. Muddin 'yan jarida suka san da hakan sun dinga yayata zancen kenan, ku zama abin nuni a gari, kunya ma ta ishe ku. Addu'a ita ce mafita, ko ba ga iyayenku ba ni ku ɗauke ni a matsayin uwa, dan ni tuntuna na mai da ku 'ya'yana." Sultana ta fashe da kuka ta ɗaga hannayenta sama, dukkan su suka kalle ta da tausayawa. "Ya Allah, ya Ubangiji na, gare ka na dogara, gare ka nake neman taimako. Ya Allah, ka sa kafin na koma gare ka Allah ka haɗa da fuskar mahaifiyata na ganta ta gani." Tana kuka sosai. Hinda ta rantsa ido haɗe da miƙewa ta bar wajen. Jini ma kukan take yi, bata san lokacin da ta fara faɗin, "Ina ji a jikina zan haɗu da iyayena, amma na rasa ta ina, ta wace hanya." Miƙewa ta yi ita ma ta bar Sultana anan tana kuka. Daɗi ne ya ƙarfin halin rarrashin su dan duk tausayin su ya kama su. "Ki yi shiru Sultana, komai tsanani yana tare da sauƙi. Allah ya faɗa mana Alƙur'ani, duk jarabawa tana tare da falala nan gaba. Wannan jarabawa ce kuma babu mahalukin da zai guje mata. Allah ya faɗa mana Alƙur'ani. Komai da Allah ya halicce shi sai da ya halicci kaddararsa. Idan Allah ya ga dama cikin ƙanƙanin lokaci sai Allah ya haɗa ku da iyayen naku. Ku yi ƙoƙari ku cinye jarabawan nan taku, Allah yana tare da ku. Sannan Ubangiji yana amsa addu'ar wanda aka zalunta da gaggawa. An zalunce ku, duk wanda ya muku wannan ɗanyen aikin ya zalunce ku." Ya jinjina kai, kowaye ku bashi da Rabbil Izzati. Mu dage da addu'a don Ubangiji mai ji ne mai gani ne, yana kallon kowa, masani ne akan komai. Allah ya kawo mana mafita, Allah ya bayyana su. Cikin kuka ta amsa da amin, ta miƙe za ta hau sama. Da sauri ya dakatar da ita, "Sultana, banda faɗa please, ku zauna lafiya." Kai ta ɗaga masa ta wuce sama. Jidda ta yamutsa fuska, ita tun zuwan ta gidan sam tsarin gidan bai mata ba, ta gwammace ta koma gidansu tunda burinta ya cika an sa ranar aurenta da ya Khalil. A shagwaba ta ce, "Daɗi, ina son komawa Kedi na ga umma na." Kallon ta ya ce, "Ba damuwa, duk lokacin da kika shirya sai a kai ki." Ta miƙe, Zahara ta bi bayan ta suka hau sama. Jingina yayi da kujerar da yake zaune yana jinjina al'amarin yaran nan mai sarƙaƙiya. Yaran suna matuƙar bashi tausayi. Lalle zai yi aiki da jikinsa da dukiyarsa wajen taimakon su don ya cika musu burinsu. Ita ma momi abin da take sakawa kenan a ranta. Da tana da yadda za ta yi da ta yi dan ganin yaran sun haɗu da iyayensu. Tunda ta ji labarin su kullum sai ta yi musu kuka, tana matuƙar tausaya musu saboda halin da suke ciki. Tana jin su tamkar ƴaƴayenta na cikinta. Da daddare Daɗi ya same ta a ɗaki ta yi zugum, ta rasa me yake damunta. Jennifer ya kira sunanta, ta ɗago kai da sauri ta kalle shi ta sunkuya ta gaishe shi cikin girmamawa. Ya amsa da tausayin ta fal a ran shi. "Kina da wanda yake so a cikin masu sanki?" Cikin matuƙar ƙarfin hali ta amsa da a'a Daɗi. Kallon ta yana nazarinta. "Babu wanda kike so?"
Eh daɗi, na baka zabi, duk wanda ka ga yayi maka in dai ka yarda da ingancin addininsa. Gyaɗa kai yayi, Allah ya miki albarka Jennifer. Ta amsa da amin, ya ce jibi Juma'a nake so da an idar da sallar Juma'a daura aurenki. Ubangiji Allah ya sa albarka a rayuwar auren naku. Ya fice yana jin daɗin biyayya yarinyar, yana kuma tausayawa halin da suke ciki. Tun da ya fita ta fashe da kuka, shikenan yanzu ta rasa ya Khalil ɗinta, ta rasa farin cikinta, ta rasa wanda take matuƙar so, ba za ta iya faɗa wa daɗi shi take so ba, za ta iya ba. Cikin kuka take maganganunta. Rayuwa tana zuwa min abai, abin da nake tunanin yiwuwarsa baya yiwuwa. Yaushe zan fara rayuwar farin ciki? Yaushe burina zai cika? Yaushe zan fara son abu na samu? Me yasa duk abin da nake so ban fiye samu ba? Kuka take sosai tana sambatu. Washe gari ranar Alhamis gaba ɗaya ranta a cunkushe take jin shi, tana zaune a ɗaki Sultana ta shigo. Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Kallanta kawai Jeni ta yi, Hindi ma ta shigo ɗakin. Gobe muna da shagali a gidan nan. Ba ta rai Jeni ta yi. Hindi ta ce wai please Jeni, waye mijin naki? Ni fa ban san wanda zaki aura ba. Hawaye ya sako Jeni ta ce na bawa daɗi zabi, na san ba zai zaba min mutumin banza ba. Da sauri Hindi ta ce da ma a baki wannan ɗan zafin kan don kun dace da shi. Wani irin kallo Jeni ta yi mata haɗe da sauke numfashi, ta san ba za a taɓa bata shi ba, hawaye ya sako mata. Shine burinta, shi take so, amma ina yayi mata nisa. Sultana ta ce wannan ɗan zafin kan yanda yake ji da kansa tunanin shi zai iya bashi ya wuce ajinta, dan dai kawai Jeni mai kyau ce. Ƙarar buɗe ƙofa suka ji, kan Jeni a ƙasa tana tunanin wani irin miji za a bata, wa za a aura mata. Muryar shi ta ji, ku bani waje zan yi magana da ita. Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi, fuskar shi a ɗaure. Miƙewa suka yi har za su fita, Sultana ta kalle shi, please zan baka shawara. Kallon ta yi da sauri ta ce shikenan ma ba komai, ta fice. Murmushi Jennifer ta yi ta ce lalle Sultana, rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Ya jima yana kallon ta bai yi magana ba, kanta a ƙasa jikinta na karkarwa, jira kawai take ta ji da me ya zo. Muryar shi a sanye ya ce Jennifer, na'am ta amsa tana sauraron sa. Kin faɗa wa daɗi zaɓin ki wanda kike so? A'a, ni babu wanda nake so, na bashi zaɓin ya zaɓa min duk wanda ya ga ya dace da ni. Kwafa ya cikin ɓacin rai, ya ce haka kike so? Me yasa kike son cutar da kanki? Kin gwammace ki auri wani da soyayyar wani? Miƙewa ta yi a da gidan ta fara gajiya da tsiyan da yake mata, ta kalle shi idan ta cikin nashi. Ni fa ya Khalil ba wanda nake so. Ƙarya kike, ya katse ta kina da shi. Ya zuba mata ido wani abu ya je yana bin jikinsa. Ya matso gaba da ita numfashinsa na karo, kowanne na jin fitan na kowa. Gaban ta ya faɗi da sauri ta sunkuyar da kanta, ya sa hannu ya ɗago fuskar ta suka kalli juna. Muryar shi a dashe, kin san zuciyarki, kin san abin da yake so. Kada ki kuntata kanki, har yanzu kina da lokaci. Ki je ki faɗa wa daɗi kina da zaɓin ki. Shiru ta yi dan ta rasa me za ta ce. Ƙura mata ido yana kallon lip ɗinta, ya rantsa ido baya son rasa ta, baya son rasa komai nata, bai son rasa ɗan ƙaramin lip ɗinta mai matuƙar taushi da zaki. Gabanta na faɗuwa ta rasa yadda za ta ya tsira mata kyawawan idanuwansa. A hankali ya sauke fuskar ta daga hannun shi, ya matsa nesa da ita. Kada ki kuntata wa rayuwarki, ki faranta mata da samun wanda yake so saboda shine nutsuwarki. Ya fice daga ɗakin. Bin bayan shi ta da kallo tana mamakin wannan hali nasa Jacob ta zauna akan gadonta, hawaye sauko mata. A hankali ta furta ina son ka Mr. Kofi, amma ba za ka taɓa jin haka daga bakina ba. Ita yanzu ya daina bata mamaki dan ta rasa inda ya sa gaba. Sultana ce ta shigo tana mita. Shi wannan dan zafin kan sai ya ta cika yana batsewa kawai dan shi ya san me kyau ne. Please Jenny, anya ko yana dariya? A fusace ta ce ban sani ba. Ta harare ta karke sani din. Hindi ce ta shigo tana waya, bayan ta kashe wayar ta kalle su ta yaɓa na fuska. Yaushe za mu koma gida? Jenny ta kalle ta da mamaki, wani gida? Gidanmu mana na Hotoro. Sultana ta ce gidanki dai, tunda kin saba zaman kanki ba za ki iya zama ƙarƙashin wasu ba, ni babu inda zani. Hindi ta yi murmushin yaƙi ta girgiza kai, idan ta ya ciko da ƙwalla. Sultana me yasa kike son yi min gorin abin da ba da sarraina nake aikata shi ba? Hararta Sultana ta yi, sai ki faɗa min wanda yake yi da sarransa. Ƙarya aka yi ba zaman kan naki kike ba? A kufula ta ce mata kin san ma'anar zaman kai kuwa? Murguɗa baki ta yi, wannan kuma ke ya shafa. Zaman kai fa shine kamar karuwa. Taɓa baki Sultana ta yi, kina da bambanci da su ne? Kafin ta kai ƙarshe Hindi ta wanka mata mari haɗe da nuna ta da hannu. Baki da kunya sam, ni ba karuwa bace. Kina kallo na ne baki san wace ce ni ba. Zama ta yi ta goge ƙwallon da ta zubo mata. Sultana tana riƙe da kuncin taranta a bace, kukan da Hindu take yi ne yasa ta ji tausayinta. Ta yi shiru tana da na sanin goranta mata. Ba ta da yadda za ta yi da jin kiyayya su lokaci zuwa lokaci. Babban burinta shine kawai su yi ta faɗa da ƴan uwanta. Hawaye ya zubo mata, tana son ta ga Allah ya yi musu wannan fitinar. Jeni juya musu baya ta yi, ita kaɗai ta san me ke damunta, komai ya cakube mata. Hindu ta riƙo hannun Sultana ta riƙo hannun Jeni. A sanyaye ta ce wallahi wallahi ban taɓa yin zina ba, saboda na samu kyakkyawar rayuwa daga gurin mariƙina. Tun ina yarinya yake faɗa min shi ba mahaifina ba ne, kuma duk lokacin da na girma zai kai ni da ɗaukan sa abin da aka yi min. Ya faɗa min kwana na 40 a duniya aka bashi ne akan cewa kada ya kuskure ya ce shi ba mahaifina ba ne, idan kuwa ba haka ba kashe shi za su yi. Mariƙina ya koya min faɗa ne don kare kaina saboda abokan gaba shi gani suke yin yar shi ce ni. Ko da nake fashi ko dan fara ban taɓa kisa ba. Zan fara kisa ne akan wanda ya jefa rayuwar mu a cikin wannan masifa. Jikin Sultana a sanye ta taɓa kafaɗa Hindu, ki yi haƙuri anta Hindu, duk abin da kika ga ina yi ba a san raina nake yin shi ba. Ni kaina ina son daga mun zauna lafiya. Babban burina shine na ji waye mana wannan yankan ƙauna, ya hana mu jin daɗin rayuwa, ya raba mu da iyayenmu. Jeni ta buɗe baki da kyar ta ce ni kaina ina son jin yadda aka yi aka raba mu da iyayenmu. Me muka aikata wa mutum muna kwana 40 a duniya? Please Hindu, ya za a yi mu ga mariƙinki a kurkuku? Zaro ido sosai Hindu ta ce Jeni, za mu saka mu a bala'in da yafi wannan. Tabbas shi kaɗai ya san su waye iyayena, amma yana ɗaure. Babu wanda ya sai je neman sa, duk wanda ya je shi ma sai an bincike shi. Sannan hukuma za ta yi zargin duk aikinsa ɗaya, addu'a kawai za mu yi. A jiya zuciya dukansu suka yi suna yi wa juna jimamin halin da suke ciki. Yana barin ɗakin ta ya nufo ɓangaren sa ya zauna ya ɗage kansa idansa a rufe cikin wani yanayi ya ce ita ce last hope ɗin shi kuma ta ƙi amincewa da buƙatarsa. Me yasa za ta yi masa haka alhali ya san tana son shi?
Why? Ita ma ta san yana son ta. Why take son wahalar da shi? Oh ya rabbi, ya rasa ya zai da wanda masifar da ta tunkaro shi. Bai taɓa tunanin haka ba sam. Bai yi tunanin haka za ta faru da gaggawa ba, ya zai yi? Me yasa Daddy zai furta Mahbub zai bawa Jeni? Akan me? Bayan da shi ta dace. Anya ko zai iya ganin wannan masifar? Ya kalli agogo ƙarfe 4 na yamma, ya furzar da huci, ran shi na suya. Cikin yanayi mara fasaltuwa yake furta, ina son ki so mai tsanani. Rashin ki yanzu zai iya tarwatsa rayuwata. Ban san soyayya ki ta min yawa haka ba sai da na ga da gaske zan rasa ki. Allah shi yake tsarawa bawansa rayuwa, ba bawan ne yake tsara ta ba. Bai yi tunanin zai so yarinya karama kamar ta ba. Yau gashi cikin soyayya ta dumu-dumu, sannan kuma zai rasa ta rasawa ta har abada. Alhamdulillah. Ku yi haƙuri an tsakar gida, mu kwana a nan. Mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 9. Ina ƙara ba ku haƙuri na yin dare da nake wajen sako wannan labari. Duk da dai cewa wasu a lokacin da nake saka labarin safiya ce a gurinsu, wasu kuma rana. Amma duk da haka ina neman afuwa ku saboda kasancewa akwai ɗimbin 'yan Saudiya masu sauraron wannan labari wanda su kuma a wannan lokacin tsakar dare ne, wani lokacin ma gefen asuba. Ina ƙara neman afuwa ku da ba ku haƙuri saboda uzurruka da suke sakawa bana samun damar yin aikin akan lokaci. Kada ku manta, ku ci gaba da yin karar da kuka saba, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, korafi ko yabawa. Haka zalika ku ci gaba da sharing din labarin nan a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook da ƴan uwa da abokan arziki masu sha'awar labaran mu na Hausa. Nagode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.